Na duniya sai kana da kuɗi za a ma hanya. Soyayyar talaka da 'yar gidan masu kuɗi. Tana sona, ni ma ina santa. Tana ƙaunata, ni ma ina ƙaunarta. A raina ji nake banda kamarta. Santa ne ya nashe mun zuciyata. Soyayyar talaka da 'yar gidan masu kuɗi. Sai babanta ya ce yana son ganina. Na je gidansu domin magana. Sai ya ce, "Yaro, saurari batuna. Bana ba talaka auren ‘ya'yana, sai mai kuɗi nake ba ‘ya'yana. Da fatan ka fahimci batuna, ka nemo talaka ita da kai a ya haɗi." Ita yarinyar ta ce na yi haƙuri, zancen da mahaifinta ya yi na yi uzuri. Da san ka a raina ƙauna ta yi ɗumuri, kuma ba ta da ƙarshe zarge alƙawari. Kai ne a mazaje ka saka na yi fahari. Zan je gun Abba na ce ya yi haƙuri, don Allah ya bani kai, aure da kai zai daɗi. Daga wannan ranar ban ƙara ganin ta ba. Labarin aurenta na ji bai mun daɗi ba. Auren dole aka yi mata ba don taso ba. Kullum rigima, zaman bai yo daɗi ba. Ƙarshe ta kwanta ba lafiya, ku yi duba. Ciwo na baƙin ciki a zuciyarta ba ƙarami ba. Ƙarshe mutuwa ta yi sanadin auren ɗan masu kuɗi. Ni ma fa a take faɗuwa na yi a ƙasa. Ban gane komai na nesa har da kusa. Aka kai ni asibiti, zuciyata na kasa. Faɗar likitoci so ne ya haddasa. Sun bani kulawa, na ji sauƙi ba na kasa. Na warke, wata rana sai ga abbanta. Ya ce mini, "Yaro, kaina na cuta. Abin da na yi muku yau gashi ba mafita. Mai irin halina ya kamata ya fuskanta. Arziki nufin Allah ne, ni kuwa na manta. Saurayi da budurwa idan suna so a bashi ita. Auren dole babu kyau, manzo na shi ya yi faɗi."